Sojin Najeriya sun yaye sama da mayaƙa 500 kan sana'o'i da dama. An ci gaba da tattaunawar sulhu tsakanin Rasha da Ukraine. A ɓangaren wasanni, za ku ji sakamakon cin gasar Firimiya ta Najeriya. Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Arab Hausa TV. A yau muna 15 ga watan Maris ɗin shekarar 2022, wanda ya daidai da 13 ga watan Sha'aban ɗin shekarar 1443. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Amina Sabo Garba Fage. Rundunar sojin Najeriya ta ce nan gaba ne za ta miƙa wasu tsoffin 'yan Boko Haram sama da 500 da ta yaye hannun hukumar farar hula bayan kammala horon raba su da tsatsauran ra'ayi. Ɗaruruwan tsoffin 'yan Boko Haram ne suka yi rantsuwa a ƙarshen mako tare da kai caffarsu ga gwamnatin Najeriya da suka yaƙa a baya. Gwamnatin Najeriya ce ta ɓullo da tsarin wanda soji ke gudanarwa a shekarar 2015 a wani ɓangare na dabarun yaƙi da ta'addanci. 'Yan Boko Haram waɗanda bisa raɗin kansu suka ajiye makamai kuma suka miƙa wuya ga hukumomin ƙasar ne ke cin gajiyar wannan shiri na musamman, ciki har da samun horo kan sana'o'in hannu da sauya musu fahimta kan addini. An ba su tallafin kyautata tunani da nufin sauke su daga tsatsauran ra'ayi kafin a mayar da su cikin al'umma. Babban jami'in kula da shirin mai taken Operation Safe Corridor, Brigadier Janar Joseph Maina, ya ce tun bayan fara gudanar da shi, tsoffin 'yan Boko Haram 1,070 ne tuni aka mayar cikin jama'a. Da waɗannan tsoffin 'yan Boko Haram da aka yaye a ƙarshen mako, adadin waɗanda suka ci gajiyar horon sun ƙaru zuwa mutum 1,629. Hukumomin Najeriya sun ce dubban 'yan Boko Haram ne da iyalansu suka miƙa wuya tun bayan ɓullo da shirin. An aiwatar da shi ne daidai lokacin da hare-haren soji ke ci gaba akan 'yan ta'adda da 'yan tada ƙayar baya da ke ci gaba da ta'annati a yankunan arewa maso gabas na Najeriya. Rikicin da tada ƙayar bayan na Boko Haram da aka fara a shekarar 2009 ya haddasa mutuwar kimanin mutum 350,000, ya kuma raba wasu miliyoyi da gidajensu a Najeriya zuwa sauran ƙasashen yankin tafkin Chadi. An yi bikin yaye sun ne a cibiyar raba mutane da tsatsauran aƙida na sauya musu hali da kuma mayar da su cikin jama'a. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta biya wa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU dukkanin alƙawuran da ta ɗaukar mata a baya don ta janye yajin aikin gargaɗin da ta tsunduma na makonni 4. Gwamnatin ta bayyana hakan ne a matsayin martani kan tsawaita wa'adin yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'in ta kuma yi na makonni 8. An rawaito cewa ƙaramin ministan ilimi Chukwuemeka Nwajiuba ne ya yi martani a wata hira da manema labarai a Abuja. Nwajiuba ya ce gwamnatin tarayya ta biya dukkanin buƙatun ASUU, inda ya ƙara da cewa an saki dukkan alawus-alawus da sauran kuɗaɗen ƙungiyar da aka riƙe. ASUU ta kira taro kuma mun amsa gayyata tare da biyan dukkan buƙatunsu, ciki har da alawus-alawus da sauran kuɗaɗensu, amma ba mu san dalilinsu na tsawaita yajin aikin ba, a cewarsa. Idan ba a manta ba, ASUU ta tsunduma yajin aikin gargaɗi na makonni 4 kan abin da ta kira gazawar gwamnatin tarayya na cika mata alƙawuran da ta ɗauka tun a shekarar 2009. Kazalika, ASUU ta zargi gwamnatin tarayya da yunƙurin tilastawa mambobinta shiga tsarin biyan bashi na bai ɗaya na IPPIS. Kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyan shirye-shiryenmu ta kafafen sadarwa kamar haka ta www.arabhausatv.com. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Ga rahoton wasanni tare da Abu Hisham.
Idan muka tsallaka, za mu fara labarin wasannin ne da teburin jadawalin cin kofin ƙwararru na Najeriya, inda Rivers Stars take a matsayi na ɗaya, Plateau take a matsayi na biyu, Enugu Rangers kuwa tana matsayi na uku ne, inda Kwara United take matsayi na huɗu, Remo Stars a matsayi na biyar. Akwa United tana matsayi na shida, Sunshine Stars tana matsayi na bakwai, Wikki Tourists ita ce a matsayi na takwas. Yamba United kuwa tana matsayi na tara ne, inda Gombe United take matsayi na 10, Shooting Stars tana matsayi na 11. Ita kuwa Nasarawa United tana nan a matsayi na 12, Abia Warriors matsayi na 13, Kano Pillars masu gida suna matsayi na 14.
Inda Neja Tornadoes take matsayi na 15, inda Katsina United take a matsayi na shida. Lobi Stars kuwa wanda suke ƙasa-ƙasa ita ce a matsayi na 17, Heartland ita ce a matsayi na 18, Dakkada ita ce a matsayi na kusa da ƙarshe, inda FMM take dakon wannan teburi a matsayi na 20. Idan muka tsallaka cin gasar kofin Premier League, kocin Liverpool Jurgen Klopp ya ba wa Muhammad Salah zaɓi tsakanin tabbata a ƙungiyar ko kuma canja ƙungiyar. A halin da ake ciki, kwandaragin Salah zai ƙare ne ƙarshen kakar baɗi. A baya-bayan nan ne ɗan wasan mai shekaru 29 ya ce na son ci gaba da zama a ƙungiyar, amma makomarsa na hannun ƙungiyar kuma baya neman wani gagarumin abu. Tabbas Mo yana sa ran kulob ɗin yana da buri a kan shi. Mun kuma yi duk wani abu da zai tabbatar da haka. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya, kuma daman haka ake yi. Babu wani abu da ya rage a yi ko wani abu da zai faɗa, amma komai na tafiya yadda yake, iji Jurgen Klopp. Klopp ya ƙara da cewa shi a ganinsa matakin da ƙungiyar ta ɗauka na barin Salah ya zaɓi abin da yake so ya dace. A ganina wannan shine abin da ya dace a halin yanzu. Duk da Salah a shekara ta 2017 ne Salah ya shiga ƙungiyar ta Liverpool daga club ɗin Roma na Italiya, kawo yanzu ya zira ƙwallo 152 cikin wasanni 237 da ya buga a ƙungiyar. Ya taimaka wa kulob ɗin ɗaukan kofin Premier League da Champions League, da kuma sannan ya yi nasarar ɗauko kofin duniya na UEFA Super League a lokacin da yake Anfield. Labarin wasanni daga Arab Hausa TV tare da Abu Hisham.
Sannu da ƙoƙari, shugaban rahoton wasanni. Ƙarfe 4:10 agogon Saudiyya, ƙarfe 1:10 agogon GMT da Ghana. Labaran cikin gida kuka saurara, bari mu leƙa ƙetare. Ƙasar Saudiyya a ranar Asabar ta sanar da zartarwa da mutum 81 hukuncin kisa bayan kotun sun tabbatar da laifukan da ake zargin su da aikatawa. Wannan dai shine adadi mafi yawa da ƙasar ta taɓa zartarwa da hukunci cikin shekarun nan. Kafin wannan adadin, rabon da a zartarwa da mutane masu yawa hukunci irin haka tun a shekarar 1980, in banda shekarar 2016 da aka kashe mutum 47. A cewar kamfanin dillancin labaran Saudiyya SPA, an zartarwa da mutanen hukuncin ne bayan an same su da aikata ta'addanci da kuma sauran manyan laifuka. Kamfanin ya ce mutanen sun haɗa da mambobin ƙungiyar Al-Ƙa'ida da ISIS da kuma masu goyon bayan 'yan tawayen Houthi na Yemen. Daga cikin mutum 81 da aka kashe, mutum 77 'yan asalin ƙasar Saudiyya ne, bakwai 'yan Yemen da kuma mutum ɗaya ɗan ƙasar Siriya. Laifukan da suka aikata sun haɗa da zama mambobin ƙungiyar ta'addanci irin su ISIS da Al-Ƙa'ida da Houthi, masu neman kaiwa mazauna Saudiyya hari da kuma tsallakawa ƙasashe masu fama da rikici don shiga ta'addanci. In ji kamfanin, kamar yadda ya ambato a wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin cikin gida ta Saudiyya. Sauran laifukan da aka tabbatar wa mutanen sun aikata sun haɗa da yin garkuwa da mutane, azabtarwa, aikata fyaɗe, safarar makamai da kuma kai bamabamai zuwa cikin ƙasar. Ƙasarmu za ta ci gaba da ɗaukar tsauraran matakai a kan ayyuka da ta'addanci da 'yan ta'addan da ke barazana ga duniya baki ɗaya, in ji SPA. Wakilan ƙasashen Rasha da Ukraine yayin tattaunawa sulhu tsakaninsu domin kawo ƙarshen yaƙi da dakarun ƙasashen biyu ke gwabzawa. An koma kan teburin tattaunawa ta hoton bidiyo tsakanin jami'an gwamnatin Ukraine da takwarorinsu na Rasha, kamar dai yadda majiyoyin ƙasashen biyu suka tabbatar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha ta faɗaɗa kai hare-harenta zuwa yammacin Ukraine dab da iyaka da ƙasar Poland. Mai baiwa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky shawara Mikhailo Podolyak ya tabbatar da sanarwar da kakakin gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya sanar da ke cewa jami'an ƙasashen biyu za su ci gaba da tattaunawa wani lokaci. A ƙarshen makon da ya gabata dai, Rasha ta tsananta hare-harenta da take kaiwa cikin Ukraine, wannan karo a ɓangaren arewaci da kuma yammacin ƙasar, yayin da alƙaluma suka nuna cewar mutum 35 sun rasa rayukansu a ɗaya daga cikin hare-haren jiragen yaƙin saka kai da suka kai barikin Lviv, Kusa da iyakar Ukraine da Poland. To sai dai a sanarwar da ta fitar, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kashe sojin haya 'yan asalin ƙasashen ƙetare aƙalla 180 ne a lokacin da suke ƙoƙarin shiga Ukraine daga iyakar Poland. Sabbin alƙaluma da aka fitar dai na nuni da cewa daga farkon wannan yaƙi zuwa jiya Lahadi an kashe fararen hula guda 2,187 tare da tilastawa mutane miliyan 2.700 kasancewa 'yan gudun hijira a ƙasar Ukraine. A rana mai kama da ta yau na 15 ga watan Maris. A makamanciyar wannan ranar ne na 15 ga watan Maris na shekarar 632, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam ya fita daga Makka zuwa Madina don yin hajjin bankwana. A dai makamanciyar wannan rana ne na 15 ga watan Maris ɗin shekarar 1907, gwamnatin Finlandiya ta baiwa mace damar yin zaɓe, wacce ita ce ƙasa ta farko a nahiyar Turai da ta zartar da hakan. A dai makamanciyar wannan rana ne na shekarar 1939 Jamus ta mamaye ƙasar Czechoslovakia a yaƙin duniya na biyu. Wa'anda aka haifa a makamanciyar wannan ranar na 15 ga watan Maris na shekarar 1962 aka haifi Fir'auna, fitaccen marubucin ƙasar Algeria. A dai makamanciyar wannan ranar ne na shekarar 2007 aka haifi Sa'adun Hamadi, shugaban majalisar dokoki na ƙasar Iraki kafin hamɓarar da gwamnatin Saddam Hussein. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarai mu na yau, sai dai kafin mu sallama za ku ji maimaitawar kanun rahotanninsu. Kun ji cewar sojin Najeriya sun yaye sama da mayaka 500 kan sana'o'i da dama. Kun ji cewar an ci gaba da tattaunawar sulhu tsakanin Rasha da Ukraine. A ɓangaren wasanni kuwa kun ji sakamakon cin gasar Firimiya ta Najeriya. Zancen hikimar mu a yau, ruba rumyatun min gairu ram, ihu bayan hari. Masu kallo, a sha kallo lafiya.